Kafin na fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Dukkanin abubuwan da suka faru a cikin littafin Marubucin Labari wanda suke mature content kamar sex, homosex, lesbianism, bisexuality, bestiality da makamantansu, an sanya su ne a cikin labarin domin tafiyar da labarin, domin kuma haka yanayin labarin yake, ba domin a yi koyi da hakan ba. Facebook page na Hausa Novels TV da kuma YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa suke kawo muku littafin Marubucin Labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, marubucin Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 15, wato na yau October 15, 2022, a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Facebook page na Hausa Novels TV da ke Facebook. Marubucin labarin ne Ismail Modibo, ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Infinix Hot 12 Play, wato dai kalan nata da sabuwa ta sabarta. Hawayen farin ciki ya zubo mata. Suraj, a ɗazu ganin maganganunka nake kamar a mafarki. Wato irin mafarkin nan da yake kamar gaskiya, amma yanzu na tabbatar da gaskiya. Bakina ba shi da kalmomin gode ma, Suraj. You are the best. You are the original. Ba a yi ba kuma ba za a yi kamar ka ba. Allah shi sa arzikinka ba zai ja ka ko ina ba sai aljanna. Suraj ya yi murmushi ya ce, "Amin Sophia, that's all I need. Farin cikinki. Ina son duk wanda ya raɓe ni ya kasance cikin farin ciki. Da haka wannan ba damuwa ba ne, Sophia. Sai dai kawai ina son ki sani cewa ina son mutane ne waɗanda suke zaune da ni tsakaninsu da Allah. Ba maciya amana ba ko masu ƙoƙarin cutar da ni. That's it." Ko da jin wannan lamari sai jikin Safiya ya yi sanyi sosai. Ta fara nadamar zuwanta ga Suraj don wannan aiki. Ga shi ga dukkanin alamu Suraj ya yarda da ita. Anya za ta iya ci gaba da rayuwa da shi a bisa wannan nufin? Maybe za ta bayyana ma Suraj dalilin zuwanta ne, idan ya so komai ta tafasa ta ƙone. Ba za ta iya cin amanar bawan Allah ba kamar Suraj Sabitu. Mamaki da farin ciki sun taru ma family na Safiya. Safiya ta ci gaba da amfani da wayarta cikin farin ciki. Washe gari da wuri ta shirya ta tafiya zuwa ga aikinta. Ya dawo daga workout kenan, gaisawa kawai suka yi, ya ce mata bacci bai ishe shi ba, zai koma ya kwanta ya ƙara ko da one hour ne. Ta amsa masa. Daga nan ta kai kallonta ga gidan. Komai na nan kamar yadda ta san sa, sai dai komai ya yi ƙura, wato an daɗe ba a yi gyara ba. Ta gyaɗa kai, ta fara shirya breakfast yadda ta san zai gamsar da Suraj, ya mallake zuciyarsa a matsayinsa na wanda ya kwana 5 bai ci girkinta ba. Ta kammala komai a dining table kamar yadda ta saba, sannan ta dawo ta fara kintsa gidan tun kafin ta ci nata. Ta san cewa ba daɗewa Suraj zai tashi, ba daɗewa kuwa ta ga ya fito, suka ƙara gaisawa inda ta ce masa ta kammala breakfast. Gyaɗa mata kai kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya wuce table. Lallai kam daga cikin ɓoyayyen sirrinsa akwai challenge da magana ta ja masa, shi yasa yake yawan taƙaita magana. Safiya ta ce a ranta, yau bai daɗe ba ya tafi ya bar Safiya tana ta gyara Don gidan ya daɗe ba a taɓa shi ba. Tana bedroom ɗinsa tana jawo durowa durowa tana kakkaɓe ƙura, ta ci karo da photo album. Ta jawo ta fara duba hotuna. Yawanci hotuna ne na Suraj da 'ya'yan 'yan uwansa da abokansa. Sai da ta fara nisa gabanta ya faɗi a sanda ta fara arba da hotunan da suka ɗauke da Fatima, wato wannan Shuwa Arab ɗin, ya zuwa wanda suka ɗauka su huɗu, shi da waɗannan kyawawan samarin da aka rubuta Samarin Nur. Gaban Safiya ya faɗi, ta faɗa a bayyane, "Samarin Nur? Na taɓa jin labarin Samarin Nur lokacin ina secondary school, wato lokacin wata ta zo take cewa akwai wasu Samarin Nur wanda hikayarsu take abin al'ajabi." Safiya ta ce, "Wato labarin Samarin Nur labari ne wanda ya faru da gaske? Kuma Suraj yana daga cikin Samarin Nur? To su waye Samarin Nur? Kuma mecece hikayarsu? Kuma me yasa aka ambace su da Nur?" Tabbas labarin Suraj Sabitu yana tare da labarin Samarin Nur. Ga wanda ya san al'amarin Samarin Nur, al'amarin Suraj Sabitu ba zai ɓoyu ba a gare shi. To amma waye ya san tarihin Samarin Nur? Ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da buɗe hotunan da suka yi. Hotunan da suka yi sun yi matuƙar kyau, wasu hotunan kuwa they are so sensitive da ba ganin yara ba ne, saboda yadda suka bayyana tsiraicinsu. Safiya ta yi ajiyar zuciya ta tuno da kalmar Nur da ke bisa ɗuwawun Suraj. "Let me check Google." Ta hau Google ta yi search ɗin Samarin Nur, amma baya nuna mata wani result. Mamaki da tsoro ya kama ta. Ta ce a bayyane, "Wane ne Suraj? Na tabbata amsar tambayata mai girma ce kuma mai ma'ana ce tare da sarƙaƙƙun bayanai wanda ba kowace ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka ba. Amma idan na yi ƙoƙarin da na san al'amarin Samarin Nur, labarin Suraj ba zai ɓoyu ba a gare ni. To amma ta yaya zan san al'amarin Samarin Nur?" Ta faɗa cike da waswasi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Soki shi ne babban saurayin Safariya, kuma yana daga cikin jerin samarin banza da Safariya take hulɗa da su. Difference ɗin da yake da shi da sauran samarin Safariya shi ne, Soki bai taɓa sex da Safariya ba. Sauran samarin su suke ba mu Safariya kuɗi su yi alfasha da ita da sharholiyansu. Amma Soki ita take ba shi, kuma har yanzu bai ci ta ba ko sau ɗaya, duk da yadda take roƙonsa. Soki Bayarabe ne ɗan asalin garin Kwara, asalin sunansa Mudashir, yana zaune ne a Samaru gari. Class ɗinsu ɗaya da Safariya, wato 200 level, Department of Statistics. Choki yana karatu sosai. Kamar yadda kowa ya sani, Yarbawa su ne on top a boko. Safariya ba ta karatu. Duk exams 419 ake har zuwa 410, tunda kuɗi ba matsalar ta ba ne, tana da Suraj a gefe ga kuɗaɗen banza da take samu. Safariya tana matuƙar ƙaunar Choki, duk da wani time ɗin yana mata wulaƙanci. Ya dai riƙe ta ne kawai saboda tana ba shi kuɗi, amma sam baya son ta. Saboda haka ne ma bai taɓa yarda ya ci ta ba duk da uwar nacin da take masa. Soki baƙi ne kyakkyawa, yana da muscular body shape da tsawo da fine stature. Yau kwance yake a kan katifarsa yana kallon film cikin annashuwa. Safariya ta shigo. Yana ganinta ya kau da kai cikin ɓacin rai ya ci gaba da kallon film ɗinsa. Safariya ta ƙaraso gare shi ta cire gyalenta ta faɗa kansa tana kissing ɗinsa tare da shashafa masa jiki. Cikin nuna rashin jin daɗi Soki ya tunkuɗe ta. "You dey disturb me," ya faɗa yana ɗaure fuska. Safariya ba gwanar English ba ne, especially in aka zo batun Pidgin. Da haka ne ma Soki yake sassoka mata magana in Pidgin. "Haba masoyina, me yasa har yanzu baka yarda mun more ma jin daɗin junanmu ba ne? Wallahi na ƙosa na ga kana sukuwa a kaina. Ko kallon ka na yi, sai na ji wani yanayi." Ko kallonta bai yi ba, ta tashi ta zage zip ɗin gown ɗinta, ta saɓule rigarta kafin bra ɗinta da panty ɗinta ta yi tsirara, komai nata ya bayyana. Soki ya kai kallonsa gare ta, ya ga durin nan nata ya ba da ma'ana, Ga nonuwan irin waɗanda suke da daɗin murzawa. Nan da nan burarsa ta miƙe, zuciyarsa ta soma harbawa, ya suɗe baki, zufa ta soma tsatsafowa, ya takura, ya danne kwaɗayinsa ya ce, "Ki mai da kayanki mana." A ƙasa-ƙasa ya ce, "A shawo." Da dai Safariya ta ga da gaske yake, sai ta ce a ranta, "Yau ko da hayya alal sala sai ya biya mini buƙatata. Ai namiji da yake ba dutse ba ko?" Nan ta soma seducing ɗinsa ta hanyar yin dancing irin yanda 'yan rawan club suke, ta riƙa kakkantarewa tana ɓaɓɓantarewa duk saƙon jikinta. Da farko saki dariya ya soma a saƙe kafin ta soma rinjayarsa, ya ji sha'awa na taso masa ko ta ina, especially yadda Safariya take goga ɗuwawunsa ga fuskarsa da saitin burarsa. Nan fa ya tura wayansa gefe, hankalinsa ya tashi. Yana so ya share amma ji yake da wuya ya iya haƙura a halin yanzu. Littafin Marubucin Labari, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibbo ne. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Kada ku manta da cewa za ku iya turo saƙo ne ta wannan namba 09134295371. Zan maimaita, 09134295371. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Da fatan za mu tara zuwa gobe a cikin littafin Marubucin Labari kashi na 16, wato na October 16, domin jin yadda labarin zai ci gaba da tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.